Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man anzara mu'siran, wanda ya ƙara jira, ya ƙara lokaci ga mutumin da ya kasa biyan bashi. Misali, wani ya karɓi bashinka, lokacin biya ya yi, da ka zo sai ya ce bayi da shi, sai ka ƙara mar lokaci, na ɗaya kenan. Annabi ya ce awwa ba'alahu, ko kuwa sai ka ce to na rage maka. Idan da 1000 ne, sai ka ce to yanzu kawo 500. Kaga kowannen su alkhairi ne. Ka ƙara mar lokaci alkhairi ne, ka rage mar yawan kuɗin alkhairi ne. Manzon Allah sai ya ce azallahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai saka wanda ya yi wannan a ranar kiyama, Allah zai mar inuwa tahta zilli arshihi, a ƙarƙashin inuwan al'arshinsa. To nan ma sai manzon Allah ya ce yawma la zilla illa zilluhu, a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. To wannan hadisi na Abu Huraira ingantacce ne, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 306. Kaga a wannan hadisin ma manzon Allah ya tabbatar ashe inuwan ta al'arshi ne, ba inuwan zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man anzara mu'siran, wanda ya ƙara jira, ya ƙara lokaci ga mutumin da ya kasa biyan bashi. Misali, wani ya karɓi bashinka, lokacin biya ya yi, da ka zo sai ya ce bayi da shi, sai ka ƙara mar lokaci, na ɗaya kenan. Annabi ya ce awwa ba'alahu, ko kuwa sai ka ce to na rage maka. Idan da 1000 ne, sai ka ce to yanzu kawo 500. Kaga kowannen su alkhairi ne. Ka ƙara mar lokaci alkhairi ne, ka rage mar yawan kuɗin alkhairi ne. Manzon Allah sai ya ce azallahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai saka wanda ya yi wannan a ranar kiyama, Allah zai mar inuwa tahta zilli arshihi, a ƙarƙashin inuwan al'arshinsa. To nan ma sai manzon Allah ya ce yawma la zilla illa zilluhu, a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. To wannan hadisi na Abu Huraira ingantacce ne, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 306. Kaga a wannan hadisin ma manzon Allah ya tabbatar ashe inuwan ta al'arshi ne, ba inuwan zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man anzara mu'siran, wanda ya ƙara jira, ya ƙara lokaci ga mutumin da ya kasa biyan bashi. Misali, wani ya karɓi bashinka, lokacin biya ya yi, da ka zo sai ya ce bayi da shi, sai ka ƙara mar lokaci, na ɗaya kenan. Annabi ya ce awwa ba'alahu, ko kuwa sai ka ce to na rage maka. Idan da 1000 ne, sai ka ce to yanzu kawo 500. Kaga kowannen su alkhairi ne. Ka ƙara mar lokaci alkhairi ne, ka rage mar yawan kuɗin alkhairi ne. Manzon Allah sai ya ce azallahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai saka wanda ya yi wannan a ranar kiyama, Allah zai mar inuwa tahta zilli arshihi, a ƙarƙashin inuwan al'arshinsa. To nan ma sai manzon Allah ya ce yawma la zilla illa zilluhu, a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. To wannan hadisi na Abu Huraira ingantacce ne, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 306. Kaga a wannan hadisin ma manzon Allah ya tabbatar ashe inuwan ta al'arshi ne, ba inuwan zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man anzara mu'siran, wanda ya ƙara jira, ya ƙara lokaci ga mutumin da ya kasa biyan bashi. Misali, wani ya karɓi bashinka, lokacin biya ya yi, da ka zo sai ya ce bayi da shi, sai ka ƙara mar lokaci, na ɗaya kenan. Annabi ya ce awwa ba'alahu, ko kuwa sai ka ce to na rage maka. Idan da 1000 ne, sai ka ce to yanzu kawo 500. Kaga kowannen su alkhairi ne. Ka ƙara mar lokaci alkhairi ne, ka rage mar yawan kuɗin alkhairi ne. Manzon Allah sai ya ce azallahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai saka wanda ya yi wannan a ranar kiyama, Allah zai mar inuwa tahta zilli arshihi, a ƙarƙashin inuwan al'arshinsa. To nan ma sai manzon Allah ya ce yawma la zilla illa zilluhu, a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. To wannan hadisi na Abu Huraira ingantacce ne, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 306. Kaga a wannan hadisin ma manzon Allah ya tabbatar ashe inuwan ta al'arshi ne, ba inuwan zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man anzara mu'siran, wanda ya ƙara jira, Ya ƙara lokaci ga mutumin da ya kasa biyan bashi. Misali, wani ya karɓi bashinka, lokacin biya ya yi, da ka zo sai ya ce bayi da shi, sai ka ƙara mar lokaci. Na ɗaya kenan. Annabi ya ce awwa ba'alahu, ko kuwa sai ka ce to na rage maka. Idan da 1,000 ne, sai ka ce to yanzu kawo 500. Kaga kowannen su alkhairi ne. Ka ƙara mar lokaci alkhairi, ka rage mar yawan kuɗin alkhairi ne. Manzon Allah sai ya ce azallahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai saka wanda ya yi wannan a ranar kiyama, Allah zai mar inuwa tahta zilli arshihi, a ƙarƙashin inuwan al'arshinsa. To nan ma sai manzon Allah ya ce yawma la zilla illa zilluhu, a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. To wannan hadisi na Abu Huraira ingantacce ne, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 306. Kaga a wannan hadisin ma manzon Allah ya tabbatar ashe inuwan ta al'arshi ne, ba inuwan zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man anzara mu'siran, wanda ya ƙara jira, ya ƙara lokaci ga mutumin da ya kasa biyan bashi. Misali, wani ya karɓi bashinka, lokacin biya ya yi, da ka zo sai ya ce bayi da shi, sai ka ƙara mar lokaci. Na ɗaya kenan. Annabi ya ce awwa ba'alahu, ko kuwa sai ka ce to na rage maka. Idan da 1,000 ne, sai ka ce to yanzu kawo 500. Kaga kowannen su alkhairi ne. Ka ƙara mar lokaci alkhairi, ka rage mar yawan kuɗin alkhairi ne. Manzon Allah sai ya ce azallahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai saka wanda ya yi wannan a ranar kiyama, Allah zai mar inuwa tahta zilli arshihi, a ƙarƙashin inuwan al'arshinsa. To nan ma sai manzon Allah ya ce yawma la zilla illa zilluhu, a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. To wannan hadisi na Abu Huraira ingantacce ne, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 306. Kaga a wannan hadisin ma manzon Allah ya tabbatar ashe inuwan ta al'arshi ne, ba inuwan zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man anzara mu'siran, wanda ya ƙara jira, ya ƙara lokaci ga mutumin da ya kasa biyan bashi. Misali, wani ya karɓi bashinka, lokacin biya ya yi, da ka zo sai ya ce bayi da shi, sai ka ƙara mar lokaci. Na ɗaya kenan. Annabi ya ce awwa ba'alahu, ko kuwa sai ka ce to na rage maka. Idan da 1,000 ne, sai ka ce to yanzu kawo 500. Kaga kowannen su alkhairi ne. Ka ƙara mar lokaci alkhairi, ka rage mar yawan kuɗin alkhairi ne. Manzon Allah sai ya ce azallahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai saka wanda ya yi wannan a ranar kiyama, Allah zai mar inuwa tahta zilli arshihi, a ƙarƙashin inuwan al'arshinsa. To nan ma sai manzon Allah ya ce yawma la zilla illa zilluhu, a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. To wannan hadisi na Abu Huraira ingantacce ne, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 306. Kaga a wannan hadisin ma manzon Allah ya tabbatar ashe inuwan ta al'arshi ne, ba inuwan zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man anzara mu'siran, wanda ya ƙara jira, ya ƙara lokaci ga mutumin da ya kasa biyan bashi. Misali, wani ya karɓi bashinka, lokacin biya ya yi, da ka zo sai ya ce bayi da shi, sai ka ƙara mar lokaci. Na ɗaya kenan. Annabi ya ce awwa ba'alahu, ko kuwa sai ka ce to na rage maka. Idan da 1,000 ne, sai ka ce to yanzu kawo 500. Kaga kowannen su alkhairi ne. Ka ƙara mar lokaci alkhairi, ka rage mar yawan kuɗin alkhairi ne. Manzon Allah sai ya ce azallahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai saka wanda ya yi wannan a ranar kiyama, Allah zai mar inuwa tahta zilli arshihi, a ƙarƙashin inuwan al'arshinsa. To nan ma sai manzon Allah ya ce yawma la zilla illa zilluhu, a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. To wannan hadisi na Abu Huraira ingantacce ne, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 306. Kaga a wannan hadisin ma manzon Allah ya tabbatar ashe inuwan ta al'arshi ne, ba inuwan zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man anzara mu'siran, wanda ya ƙara jira, ya ƙara lokaci ga mutumin da ya kasa biyan bashi. Misali, wani ya karɓi bashinka, lokacin biya ya yi, da.
Da ka zo sai ya ce bayi da shi, sai ka ƙara mar lokaci. Na ɗaya kenan. Annabi ya ce awwa ba'alahu, ko kuwa sai ka ce to na rage maka. Idan da 1000 ne, sai ka ce to yanzu kawo 500. Kaga kowannen su alkhairi ne. Ka ƙara mar lokaci alkhairi ne, ka rage mar yawan kuɗin alkhairi ne. Manzon Allah sai ya ce azallahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai saka wanda ya yi wannan a ranar kiyama, Allah zai mar inuwa tahta zilli arshihi, a ƙarƙashin inuwan al'arshinsa. To nan ma sai manzon Allah ya ce yawma la zilla illa zilluhu, a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. To wannan hadisi na Abu Huraira ingantacce ne, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 306. Kaga a wannan hadisin ma manzon Allah ya tabbatar ashe inuwan ta al'arshi ne, ba inuwan zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man anzara mu'siran, wanda ya ƙara jira, ya ƙara lokaci ga mutumin da ya kasa biyan bashi. Misali, wani ya karɓi bashinka, lokacin biya ya yi, da ka zo sai ya ce bayi da shi, sai ka ƙara mar lokaci. Na ɗaya kenan. Annabi ya ce awwa ba'alahu, ko kuwa sai ka ce to na rage maka. Idan da 1000 ne, sai ka ce to yanzu kawo 500. Kaga kowannen su alkhairi ne. Ka ƙara mar lokaci alkhairi ne, ka rage mar yawan kuɗin alkhairi ne. Manzon Allah sai ya ce azallahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai saka wanda ya yi wannan a ranar kiyama, Allah zai mar inuwa tahta zilli arshihi, a ƙarƙashin inuwan al'arshinsa. To nan ma sai manzon Allah ya ce yawma la zilla illa zilluhu, a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. To wannan hadisi na Abu Huraira ingantacce ne, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 306. Kaga a wannan hadisin ma manzon Allah ya tabbatar ashe inuwan ta al'arshi ne, ba inuwan zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man anzara mu'siran, wanda ya ƙara jira, ya ƙara lokaci ga mutumin da ya kasa biyan bashi. Misali, wani ya karɓi bashinka, lokacin biya ya yi, da ka zo sai ya ce bayi da shi, sai ka ƙara mar lokaci. Na ɗaya kenan. Annabi ya ce awwa ba'alahu, ko kuwa sai ka ce to na rage maka. Idan da 1000 ne, sai ka ce to yanzu kawo 500. Kaga kowannen su alkhairi ne. Ka ƙara mar lokaci alkhairi ne, ka rage mar yawan kuɗin alkhairi ne. Manzon Allah sai ya ce azallahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai saka wanda ya yi wannan a ranar kiyama, Allah zai mar inuwa tahta zilli arshihi, a ƙarƙashin inuwan al'arshinsa. To nan ma sai manzon Allah ya ce yawma la zilla illa zilluhu, a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. To wannan hadisi na Abu Huraira ingantacce ne, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 306. Kaga a wannan hadisin ma manzon Allah ya tabbatar ashe inuwan ta al'arshi ne, ba inuwan zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba.